Idan masu sauraro suna bibiye da mu a kashi na ɗaya, fita ta uku, mun tsaya muku ne a inda Mima ta dawo daga makaranta, ta wuce directly ɗakin Abi ɗinta, inda ta je ta duba shi, suka yi 'yan zantuntukan su tare da alhini da jimami na bisa rashin lafiyar da yake ciki. Bayan sun gama ta fice daga ɗakin. Ita kuwa Nurse Zara gyara mishi filon da yake sauke kanshi ta yi, sannan ta tambaye su ko da abin da yake kuma buƙata. Girgiza mata kai kawai yayi. Sai ta juya ta ɗauko air freshener ta fesa a ko'ina saboda kashin da ya ɗuma ɗakin ya fice. Bayan ta gama, ita ma ta fice daga ɗakin. To yanzu za mu ci gaba. Da kuka Mima ta koma ɗakinta, tana shiga ta faɗa kan gado tana ci gaba da rera kukan nata, wanda inda da sabo ya riga ya zame mata jiki. A kullum tausayin mahaifin nata ƙara yawa yake a cikin zuciyarta, ta kasa saba da wannan ƙaddarar da Allah ya ɗora mishi. Kullum gani take yi tamkar zai tashi ya koma kamar da, ya riƙa mata wasa kamar yadda ya saba yin mata. Su riƙa cin abinci tare, suna wasa da dariya tare. Amma kuma ciwo ya yanke mata wannan ƙauna da jin daɗin, wanda tana ganin babu ranar da za ta sake shiga cikin farin ciki idan har ba mahaifin nata ne ya warke ya koma kamar da ba. Ba ta ganin akwai ranar da walwala da jin daɗi zai dawo. Hawayenta ta saka hannu tana sharewa yayin da wasu suke bullo mata. Babu abin da ke suke ba ta haushi illa yadda mahaifiyarta ta kasa kula da Abi ɗinta. Sai wata ce ke cin kashinsa da fitsarinsa, sannan kuma ta ƙetare muhallin da ba nata ba. A kullum sake jin tsanar mahaifiyarta take, tana ganin kamar har da bakin cikinta Abi ɗin nata ya kasa samun lafiya. Ko da bai faɗa mata ba, ta san yadda yake jin ƙuna da azaban tafiyanta. Kenan ta zaɓi son duniya da son zuciya ta rabu da su akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ita a ganinta babu mahaifiyar da za ta tafi ta bar ɗiyarta da mijinta a halin kunci da neman taimako. Mahaifiyarta ba mutum bace ba tabbas, kuma ba ta da zuciyar imani. Fashewa ta yi da wani sabon kukan cikin tsananin ƙunar zuciya. I hate you so much, Ummi. I hate you. I hate you. Hannu ta sa ta rufe fuskarta. In slow voice ta ce, "Why, Ummi? Why did you leave us?" Ta jima tana kukan wanda har kanta ya ɗau zugin zafi. Sannan ta dakata tana tashi ta zame kayan ta ta shiga toilet. Wanka ta yi ta ɗaura alwala ta gabatar da sallar la'asar bayan ta saka shimi iya gwiwa da dogon hijab. Tana idarwa ta ɗaga hannu ta soma kwararo addu'o'i tana kuka. Gaba ɗaya duk wani addu'ar ta a yanzu nema wa Abi ɗinta lafiya take, domin shi ne farin cikinta a yanzu. Idan har babu shi, haƙiƙa ba za ta sake shiga cikin farin ciki a duniya. House girl ɗinsu ne ta shigo da sallama. Hakan ta sa ta dakatar da addu'ar nata tana shafawa a fuskarta. Sannan ta sauke kumburarrun idanuwanta a kanta ba tare da ta ce mata komai ba illa amsa sallamar da ta yi a ranta. Sayyadati, hunaki duyufi fi sa'alum ja'u ila abi. Madam, akwai baƙi a falo, sun zo wajen Abi. Jim Mima ta yi har a lokacin tana kallon ta, sai kuma ta ce, "Izhab wa as'alam man hum." Je ki tambaye su su wane ne. Okay madam. Miƙewa ta yi da nufin ficewa, sai kuma ta dakatar da ita tana ce mata, "Qa'alat lahum an yuruha huna." Ta ce musu ga ta nan. Bayan ta fita sai ta tashi ta zara hijabin ɗin jikinta, daga ita sai shimin jikinta, sannan ta zira room slippers a kafafunta ta fice. Tana saukowa downstairs ta hange su su biyu a cikin falon. Ba ta gane su ba ko su wane ne ba sai da ta iso gab da su sannan fuskokinsu suka yi mata maraba. Ba za ta taɓa manta da waɗannan mutanen ba, duk da kusan shekaru 6 kenan rabansu da tako wannan ƙasar. Yayyakin mahaifinta ne da ke zaune a Najeriya da suka haɗa uba ɗaya, waɗanda suka watsar da su suka raba hanya da su saboda tsantsan tsanar da suka yi wa mahaifin nata, shi yasa ma ko zuwa nan ɗin ma ba sa yi.
Shigowa ta bi su da kallo, hannayenta a ƙugu. Ko ba a faɗa mata ba, ta san ba arziki ne kawo su ba kamar yadda suka saba zuwa a shekarun baya. Tunda su ko kaɗan ba sa da mutunci, shi yasa ita ma yadda take ji a ranta, duk abin da suka zo da shi daidai take da su. Zuciyarta sosai take mata kunci, ba za ta taɓa raga musu ba idan har za su taɓa mata abin. Wanda yake shi ne babban su ya soma magana da faɗin, "Ke baki da kunya ne? Za ki zo ki tsaya mana a kai don ubanki?" Sai ɗan ya ce, "Ta ya za ka tambayi kunya a nan yaya, bayan ka ga yadda ta zo mana a tsaitsaye tana turo mana ƙirji? Ai daga gani ka san babu kunya, domin Faruk bai koya mata ba, shi yasa ya ƙi yarda ya koma ƙasar kusa, tunda ya san abin da yake faman yi a nan. Yanzu don ubanki, ke da kika zo gabanmu kika tsaya kere-kere, rashin kunya zaki mana komai? Uban naki shine daidai da mu, ba ke ba." Duk maganganun da suke faɗo mata ko ɗaya Mima bata ji su ba, domin ba ta jin Hausa. Kuma su ma sun san da hakan, amma da yake tsiya ya ci ransu, shi yasa suke maganganun ba tare da sun tuna ba. She then said to them, "What are you saying? I don't hear you." Tsaki yayi Ali ya ja yana cewa, "Matsiyaciya, ubanki muka ce, shegiya." Sai suka juya harshen cikin Turanci ya ce, "Ina shi uban naki muke ce?" Wani kallon banza ta watsa musu kafin ta ce, "He is not here. What you want?" Salati suka saki lokaci ɗaya suna kallonta. "Yanzu da Zulaiha mu kike faɗa wannan maganar? Yanzu har idanuwanki sun buɗe da zaki mana rashin kunya a matsayinmu na yayyan ubanki? Turƙash!" Cewar Yaya Ali cikin harshen Turanci. Ita kuwa bata ma tsaya sake jin abin bakinsu ba, ta juya za ta wuce. Sai Zubairu ya kwaɗa mata kira, "Zulaiha, Zulaiha!" Amma ta ko juyawa bata yi ba. Ta haye steps da gudu ta yi ɗakinta. Kan gadonta ta haye tana ɗaukan wayanta ta soma game ɗin ta cikin sauri-sauri, sai ranta ke matuƙar ɓaci, shi yasa ta kasa controlling ɗin kanta tsaban yadda ranta ke ƙuna. Sai kuma ta jefar da wayan a saman gadon nata, ta miƙe da sauri ta fita. Fita ta yi da gudu da nufin downstairs. Ganin babu su a falon, sai ta nufi ɗakin mahaifinta da sauri ta bankaɗe ƙofar da ƙarfi. Yaya Ali da Zubairu da ke gaban gadon da Abi yake kwance sun tasa shi a gaba suna tsitsiye shi da bala'i, duk da kuwa sun ga mawuyacin halin da yake ciki. Hakan bai sa sun dakata daga amayar masa da tijaran da suka ɗibo ba, ko tausayi babu a lamarinsu. Buɗe ƙofar Mima da ta yi ne ya sa duk suka tsaya suna mayar da kallon su ga ƙofa, inda suka sauke idanuwansu a kanta. Ita ma take bin su da kallon, idanuwanta sun kaɗa sun jawur tsabar ɓacin rai.